Qur'ani kawai, hadisi, sai a ce 10,000, 10,000. Malam, ba ku da imani. Can kuma sai a ce 1 million, kuma kafin ɗanka ya shiga makaranta sai ka aje 1 million ɗin. An yi fenti kala bakwai, an gyara gurin. Eh, saboda haka sai mutum ya je biya miliyan 1, har ma sai ka yi bikin wani lokutan a ce ma ba a ɗaukan yara, ka ce a taimaka mu, na ji ana turanci sosai, don Allah a taimaka mu. Nan kuma malami ta karkare ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a yi makharijul huruf, a yi gunna, a yi kalkala, a yara su iya karatun Qur'ani. Amma in aka ce a ba da 10,000 a wata, sai a yi ta surutu. Malamai, 10,000, ba ku da imani. Qur'ani, hadisi, fiqhu za ka koya mutum, sai ka ce a baka 10,000, saboda wai addini ne, bai kamata a karɓi kuɗi ba. Na'am, to shi yasa ba za a ga daraja ba, tunda ba a darajta ilimin addini ba, ba a darajta Qur'ani ba, ba a darajta musulunci ba, ba a gina gurare masu kyau inda za a koyar da Qur'ani da littafin Allah ba, ba a ɗaukaka masu koyar da musulunci ba. Shi sa wani da ya ce, "Malam, ka turo min malami zai dinga koyar da 'ya'yana." Na ce 100,000 a wata. Ce aka makalla. Na ce eh, ba ƙari ba rai, 100,000. Sai ce ba komai, zai biya. Lazu baka ga yaran ba yadda malam suka yi kar da su. Ustaz ya la'i
Ba da lada.
Gashi an bashi gurin kwana, gashi kuma ana bashi 100,000 a wata. Ustazin nan baka ga ya yi fes da shi. To wannan abin da ya karɓa iyadda shi ma sai zai masa alheri, ya zai ma ustazin, ya zai ma 'ya'yansa. To kun ga wannan shine ya ce wannan aya malam yayi istinbadi ne cewa yadda aka hana tsayawa a masallacin da aka gina shi da nufin manufar rushe musulunci, to ka aje gurin da aka san cibiya ce ta yaƙi da musulunci, kar a ganka a gurin. Duk gurin da aka san akwai shubha, kakkaje a matsayinka na malamin addini. In dai kaga akwai shubha shubha, kakkaje. Duk wani taro da aka shirya kaga akwai wani dan mugun abu da ake shirya musulunci, kakkaje. وعن ثابت بن ضحاك رضي الله عنه قال نظر رجل أن ينحر إبلا ببوانة. Yawwa, wani mutum ya yi alwashi cewa zai yanka raƙumi a wani guri da ake kira Buwana. Fasa'alan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, sai zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Faqala, sai manzon Allah ya tambaye shi, hal kana fiha wathanun min awsanil jahiliyyati yu'badu? Shin a gurin nan Buwana da kai alwashi zaka je ka yanka raƙumi, shin akwai wani gunki daga cikin gumakan jahiliya da ake bautawa a gurin? Ƙala la. Kaga an samu amsa ɗaya. Faƙala hal kana fiha idun min a'yadihim? Shin akwai wani idi, wani taro da maguzawa suke yi a gurin ko mushrikai? Qalu la, suka ce a'a. Qalu aufi bi nazarika, to je ka yanka abinka. Dama abin da ake gudu, idan gurin idin kafirai ne ka je ka yanka, ka yi kama da su, sannan ka raya al'adarsu, kuma ka buɗe saddu zari'a. Maimakon saddu zari'a ka yi fatahu zari'a, ka buɗe ƙofar barna. Maimakon toshe ƙofar barna, kai ka buɗe ƙofar barna. Don wani ba zai san me yasa kai ka je kai ba, shi sai ya je yayi ya ɗauka cewa kayi ne da nufin koyi da su. Fa innahu, domin la wafa'a li nazarin fi ma'asiyatillah, ba a cika alwashin da aka yi shi da nufin saban Allah. Mun zo babin alwashi, za mu ji kashe-kashensa. Wala fi ma la yamliku ibn adama, haka abin da ba naka ba, ba za ka yi alwashi cewa zan yi sadaka da kuɗin wane ba, tunda ba kuɗinka ba ne. Ka zo ka ce wa mutum, na ci alwashi in Allah ya warkar da ni zan sadaka da mashin ɗinka. Ya ce, a to dan me sai nawa, kai ina naka? Ya ce ai ni dai da naka ne alwashi. Sai ya ce to ba a yin haka a shari'a. Rahu Abu Dawud, isnaduhu ala shartihima. Fi masail: al'ula, tafsir qawlihi la taqum fihi abada. Mun ji cewa wannan aya masallaci munafikai suka gina, suka mai da ta cibiya ta yaƙin addinin musulunci. Allah ya hana manzo Allah ya je gurin.
الثانية أن المعصية قد تؤثر في الأرض. Sabo yakan yi tasiri a wani guri, sai a dinga gurin gudun, a dinga gurin gudun gurin. Kamar wani guri da ake saban Allah, sai kaga ana gudun aje gurin, saboda ka a ganka a gurin ma a ɗauka kai ma abin da ya kawo ka. Yanzu kamar akwai guraren da da an faɗa ma kai ba za ka je ba. Akwai wasu hotel hotel da wasu unguwanni wanda kai kanka ba za ka so a ganka a gurin ba, ko da ba abin da ya kai ka kenan ba. Na'am? So da an ganka sai a yi me? Sai a ce, ah, to shi aka rama kalla, me ka haka nan? Su kansu wanda suke gurin za su ce, me ka haka nan? Yanzu akwai su layuka a Sabon Gari, kawai sai aka ganka da daddare a gurin. A wani ce, aka rama kalla, lafiya? Su kansu wanda suke gurin mamaki za su, me ka malam nan? Tare da gari ne kamar kowane gari, amma gurin da ake sabo sai ka ga su kansu mutanen banza ba sa so su ga mutumin kirki a gurin. Kamar da kuma da wani mutumin banza zai zo wani guri da ake yani, sai a ce, ah, wannan alama ya gyaru, ka gan shi a gurin kusa da suwa ne. Haka abokai, akwai wanda da an gan ku da shi sai a ce, anya wani ko bai fara lalacewa ba, na fa gan shi da wani. Akwai kuma da an ganka da shi sai a ce, alhamdulillah, mun gan shi da mutanen kirki. Ashe kaga abota ma tana tasiri, guri yana tasiri, zamani yana tasiri, abokantaka tana tasiri. Da haka shi yasa ya ce wannan. الثانية أن المعصية قد تؤثر في الأرض وكذلك الطاعة. Biyayya takan tasiri a guri da an ganka an san kai mai biyayya ne, kama a ganka a Makka ko a Madina, ko a ganka a masallaci, ko a wajen wani taro ko wani guri da ake da'ar Allah. To haka nan kuma an ganka a gurin sako za a ce, yanzu kamar unguwar nan tamu ta Fage, kafin a ciccire wasu layuka, akwai layin da ma ba a zuwa, layin jahannama. Akwai layin jahannama da layin Lamarudu, eh, tudun Lamarudu. Kaga tudun Lamarudu ko ai an ka san ba kyau ma. Kaga yanzu duk abu ya wuce, ya zama me? Ya zama tarihi. Wasu guraren ma sun zama islamiyoyi, a nan ake haddace Alkur'ani ko? Yawwa, to ka gani shine kace me? Arabiya, da guraren da da sinima ce, yanzu da Palace can, kaga da guri ne, amma yanzu ya zama asibiti ne ko? Asibiti. Ga El Duniya ta zama kasuwa, sinima ce da. Ga Wafa nan, amma yanzu kaga Wafa ta zama gurin 'yan canji. Ga Plaza, yanzu ta zama kasuwa ita ma. Duk gurare ne da na masha'a, da an ambace su ma mutum tsoro yake ji, a ganka ka wuce ta gurin ma ba ka yi. Amma zamani ya zo yanzu duk an canza, wasu koma kasuwanni, wasu goma asibitoci, wasu goma. Yanzu akwai wani gidan karuwai a wani local government da aka yi tambarin shari'a ɗin nan, aka bar gurin, sai wani ya siye gurin ya mai da shi masallaci. Yanzu Ahlus Sunna suke karatu a gurin. Ko lokacin da muka je Zamfara aka nuna mana wata cibiyar yada addinin Musulunci, aka ce da asali gurin sinima ce. Haka a Gombe, Miyetti Allah masallaci ne, amma da sinima ce, Miyetti sinima. Amma mai sinima aka zo aka yi masa wa'azi, ya kusa da su, aka yi masa wa'azi, ka ji tsoron Allah, wannan me aka sai ce shikenan kawai ya ba da shi waƙafi fi sabilillah. Aka canza, yanzu tana cikin cibiyoyi da ake yada addinin Musulunci a Gombe. Ka gani? Ashe wa'azi yana tasiri, ana gyaruwa. Ba guraren barnan ne suke karuwa a cikin al'umma ba, raguwa suke yi. Da guraren duk da suka shahara da lalata, yanzu an daina lalatar, sun koma cibiyoyi na Musulunci. Da haka mala ya ce to kaga wannan yana da tasiri irin wannan. Sannan a thalitha, raddul mas'alatil mushkila ila al mas'alatil bayyina li yazula al ishkalu. Idan mutum ya zo maka da mas'ala mai rikici, to kai masa tambaya a cikin mas'alar kafin ka bashi amsa. Ya cewa na yi alkawari zan yanka rago akan dutsen Dala. Sai ka ce, a to ai ba matsala. Sai ka ce, a da me ake a dalan da? Da dalan me aka ce? Ai cibiyar maguzawa ce aka raba kalla, masu bautar gunki a nan suke taruwa, shine sign na bautar gumaka. Ce, a to ko me yasa kai kuma sai akan Dala? Ka yanka a ƙofar gidan kamara, dan me sai can? Ka toshe ƙofa. Amma ga mutum ya ja rago yana hawa Dala da shi, ai mutanen unguwa ma dakatar da shi su ce, kai me za a ce? Wallahi alkawari na ɗauka, in Allah ya bani nasara na ci jaraba zan yanka rago akan Dala. Dan me sai akan Dala? Ka je gidanku ka yanka mana. Saboda zuwanka gurin zai tayar da Aƙidar da ta wuce ta maguzanci. To shi yasa malai ya ce to kaga raddul mas'alatul mushkila, matsalar da take da mushkila, ilal mas'alatul bayyina, amma da ta zuwa ga matsalar da take a fili, lime liyazulal ishkalu, dan wannan rikicin ya kaushe. Yasa ya mata tambaya kafin ya bashi amsa. So akwai lokacin da mutum zai zo maka da mas'ala da dole sai ka yi masa tambayoyi kafin ka bashi amsa. Sannan arabi'a istifsalul mufti idza hataja ila zalika. Mai fatawa ko wanda kake fatawa zai iya neman ƙarin bayani daga gare ka kafin ya baka amsa. Zai iya neman ƙarin bayani kafin ya baka amsa. In ka ce malam ya halatta a yi kaza, sai ka ce eh to kamar yaya, ƙara mun bayani. So da kaka ce eh ko ka ce a'a. Wani ya zo ya tambaya Abdullahi dan Abbas, shin wanda ya kashe mutum da gangan za a yafe masa? Sai ya ce a'a. Wani kuma sai ya zo ya ce wanda ya kashe mutum da gangan za a yafe masa? Ya ce eh. Sai aka ce ya ka ba su bambanci? Ya ce wannan ya riga ya yi ne, mafita yake nema, wancan kuma so yake yayi. Abin da ya gane wani a fusace yake zai je yayi ne. So in ka ba shi fatawa mai sauƙi ka buɗe masa ƙofa je, wancan ko yayi ne, yanzu mafita kawai ake nema, an riga an yi, bai yi fatawa ba sai da yayi. Wannan ko fatawa yayi kafin yayi. Da zo ta bugo min, malam in ba ka son mutum za ka iya zuwa gabansa ka ce masa ba ka son sa? Na ce a'a, ba hankali a cikin haka. Ina jin wannan ya ce yana son ta kuma take son ta, ta je har gabansa ta nuna ma ba. Na ce ba a haka. Duk wanda ya ce yana son ka, ai sako ya baka mai kyau, gaya masa cikin hikima, ya haƙuri, na gode. Shikenan, in mai hankali ne ya gane, ya haƙuri, na gode. Inda kace kana son mutum kuma ya ce Allah baka haƙuri, ai kaga cewa akwai yauwa. Na ce a yi amfani da hikima saboda kakkai ma Allah ya jarabce ka da irin abin da kai din. Eh to na gode da wannan shawara. Na ce to na gode da kika ɗauka. Alkhamisa anna takhsis albuqati bin nazar la ba'sa bihi. Keɓance wani guri ka ce zan yi bakance in aikata kaza a guri kaza babu laifi idza khala min almawani, in dai ba wani abun gudu a gurin. Shin akwai wani abun gudu na raya al'adun maguzawa? As-sadisatu al-man'u minhu, za a hana wannan idza kana fihi wathanun min awthanil jahiliya, idan akwai wani gunki da aka taɓa bauta a gurin a zamanin jahiliya, walau ba'da zawalihi, ko da ko yanzu babu, to duk da haka dai kada a ba da ƙofa saboda buɗe ƙofar barna. As-sabi'a al-man'u minhu idza kana fihi idun min a'yadihim, za a hana mutum ya je ya aikata wannan bakance nasa idan akwai idi daga cikin idukan da ake a zamanin jahiliya, walau ba da zawalihi, ko da yanzu an daina. Duk guraren da ake yin al'adu munana duk mun riƙe su, duk suna na a tarihi, a cikin tarihin Kano, inda maguzawa suke taruwa, suke kaza, suke kaza, suke kaza. To mutum aka gan shi a gurin zai je ya raya gurin bayan an kashe abun, to kaga dole a tuhume shi. الثامنة أنه لا يجوز الوفاء بما نظر في تلك البقعة لأنه نظر معصية. ما ce baya halatta mutum ya cika alwashin da ya ɗauka a wannan gurin, domin guri ne da yake na saɓo, kuma ba a yin bakancen saɓo a zartar da shi. التاسعة الحذر من مشابهة المشركين في أعيادهم ولو لم يقصده. Sannan an tsoratar da mutum daga kamanceceniya da mushrikai a cikin idinsu, ko da kai ba idin kake nufi ba, amma dai zuwanka gurin zai buɗe ƙofar barna. Al'ashira la nazara fi ma'asiyati, babu bakance a cikin saɓon Allah. Ba za ka ɗauko saɓo ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum a tsaye a rana haka, ya tsaya gab, sai ce wannan fa, aka ce sunansa Abu Isra'ila, ya ɗau alwashi yau ba zai zauna ba, ba zai magana ba, ba zai shiga inuwa ba, kuma azumi yake yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku je ku gaya masa ya shiga inuwa, ya yi magana, ya cika azuminsa. Babu wani to dan ka tsaya su me za ka samu a wajen Allah dan baka yi magana ba, dan baka shiga inuwa ba? Wannan duk ba ibada ba ce, wahalar da kai ne. Sai aka tsame na banzan aka zubar, aka ce azumin kadai shine ibada, shi kadai zai cika, amma ragowar sauran abubuwan da ya ɗauka din ya zubar da su. Alhadiyata asharata la nazara libna adam fi ma la yamliku. Dan adam kai ya ɗauki alwashi ya ce sai na yi kaza, alhalin abin ba mallakarsa ba ne, ko kuma ba zai iya mallakarsa ba. Yanzu wanda ya ce zai azumi 1000 ɗin nan, Wanda ya ce zai sadaka da miliyan 1 ko ba shi da ko kwabo, kuma gashi ya riga ya yi abin, kaga kuma yana neman mafita. Shi ko mafita alwashi ka cika, yufuna bin nazari wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil baitil atiq. To Allah ya samu dace. Nan shine ƙarshen fasali na magana akan yanka. Akwai dan ƙarin bayani, sai mun zo darasi na gaba insha Allah. Sai mu tashi babu mina shirki an nazaru li ghairillah.
Ba da lada.
Alhamdulillah.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة.
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة.
حي على الفلاح. حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمد الوسيلة والفضيلة والمحمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Allah ya ƙara malam lafiya da imani da nisan kwana mai albarka. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, ina neman addu'arka da ta 'yan uwa musulmai akan ina hadda Alƙur'ani mai girma, haddar tana ban wahala a sosai. Ina neman a yi min addu'a, a sani addu'a, Allah ya sauƙaƙe min, ya ƙara min juriya da jajircewa da haƙuri akan haddar, kuma ya sa in yi haddar, in na yi haddar ta dinga zama, ya sa Alƙur'ani ya cece mu ranar alƙiyama. Sannan a kowane wata shawara ko akwai wata shawara ko hanya da malam zai ƙara mun wacce zan bi wajen haddar? To na farko, ka sa ranka za ka yi haddar, sannan ka bi hanya mai kyau wacce aka tsara ta yin haddar. Sannan ka gane mutane wajen riƙe abu sun kasu kashi huɗu. Akwai mai saurin riƙewa, mai saurin mantawa. Yanzu nan za ka biya abu ya riƙe, bayan an jima an kace ina abin nan da ka riƙe, ya tafi. Saurin haddacewa, saurin zubewa. Sannan akwai mutumin da da wahala yake haddacewa amma ko baya zubewa. Kafin ya haddace sai ya yi ta nanatawa, ya yi ta nanatawa, ya yi ta nanatawa. Don Allah ya sa ya zauna, to za ka kuma baya zubewa. Sannan uku, akwai wanda kuma mai saurin hadda ko mahadda ba ta zubewa. Duk abin da ka faɗa ya riƙe, bayan shekara 10 an ka tambaye shi zai gaya maka. Wannan shi fi kowa daɗin jin daɗin karatu. Nan da nan ya riƙe ko baya zubewa. Shi ake kira wato sari'ul hifz bati'un nisyan. Sari'ul hifzi bati'un nisyan, mai saurin haddacewa, mai wahalar mantawa. Akwai kuma sari'ul hifz sari'un nisyan, mai saurin haddacewa, mai saurin zubewa. Akwai bati'ul hifz bati'un nisyan, akwai mai haddacewa da kyar amma kuma da kyar ma zai manta. Akwai kuma bati'ul hifz sari'un nisyan, shi yafi shan wahala. Kafin ka haddace sai ka sha wahala da kyar, kuma nan da nan sai ga ya zube. To ya mutum zai yi? Mai ta'alimi ya ba da shawara, ba abin da yake zaunar da karatu irin muraja'a da muzakara da mudala'a da muraja'a. Misali, shafi guda kake yi kullum, malamin zai biya maka shafi guda, tunda har da shafi shafi yanzu ta fi sauƙi akan ta sumuni sumuni. So da ta ci shafi shafi, Ƙur'anin yana hannunka, kuma kowane shafi ƙarshen sa aya ne.
Kaga aya ba ta shiga aya, kowace takarda ƙarshen aya ne, kowace takarda ƙarshen aya ne, har zuwa shafi 604 nan. To idan zuwa kake a biya maka shafi guda, to sai ka zo shafin kake biya gaba ɗaya ko aya aya kake rubuta kake biyawa a shafin? Idan shafin gaba ɗaya ne, wani in ya biya shafin so 20 za ga ya zauna. To sai in an jima sai ka sake biya shi sau 20, ka biya shi sau 20 20 a gurare daban-daban kamar sau biyar, ka biya sau 100. To sannan kuma sai ka dinga muzakararsa da daddare, ka dinga yin sallah da shi da daddare a cikin duhu. Sannan kuma ka samu abokin da zaka dinga muɗaraha ko kuna musaffa. Musaffa da yin sallah, karatu ka dinga yin sallah da shi, da kuma yin musaffa, da kuma abokin tukuri. In ma kana ba kowa, ka samu wayarka ka danna rikodin, ka shiga duhu, kai ta zabga tilawa. In ka yi kamar izu ɗaya, sai kuma ka zo ka ɗauko kana bi kana ga ina kai karanta daidai, ina kai kuskure. To mafi yawa za ka ga inda ka duba ka yi kuskuren nan, in ka zo maimaita ba za ka sake yi ba saboda ka lura da gurin. To akwai hanyoyi da dama. Wani zai biya kowane shafi sau 100. Misali, in ka ɗauki shafin farko ka biya sau 100, gobe sai ka biya sabo sau 100, tsohon sai ka biya shi sau 50. Jibi sai ka biya sabon sau 100, mai binsa sai ka biya shi sau 50, wancan kuma ka biya shi sau 30. Idan ka shiga kwana na huɗu, sabon sai ka yi shi sau 100, na jiya sai ka yi shi sau 50, mai binsa sai ka yi sau 20, wancan tsohon na kwana huɗu sai ka yi shi sau 10. In ka shiga kwana na biyar, sabon sai ka yi sau 100, mai binsa sai ka yi sau 50, mai binsa sai ka yi sai 30, wannan sai ka yi sau 10, wancan na kwana biyar ɗin sai ka yi shi sau 5. In ka shiga sati, saboda shi tsohon in ba abinsa kana haddace sabo ne, tsohon kuma yana tsiyayewa saboda baka ɗaure shi ba. Shi yasa ya ce masal sahibul qur'an ka sahibul ibil al mu'aqqala, in ahadaha amsakaha wa in tarakaha zahabat. Annabi alayhi salatu wasallam ya ce misalin mai hadda alqur'ani kamar mai raƙumi ne ya masa da baibayi. Idan kana lura da shi, kana dawo da shi, kana dawo da shi, to sai kaga yana tsayawa. In ka bar shi yana tafiya kaɗan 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 kaɗan, wata ran sai a neme shi a rasa. Yasa ce ta'ahadu a hazal qur'ana fa innahu la ashaddu tafallutan min al-ibli fi uqaliha. Ku dinga nanata alqur'ani domin gudu yake yi, shi yafi tsananin gudu fiye da raƙumin da aka ɗaure shi aka yi masa talala. In aka bar shi a hankali wata ran zai ɓace. To haka nan tilawa, in baka nanatawa baka nanatawa, komai ƙarfin haddaka wata ran. Kuma hadda ai ba so ake dama ka haddace ku ban kwana ba, so ake Qur'ani ka shigo da shi rayuwarka, ya samu wani juzi'i na rayuwarka kullun nasa ne. Ba ana yi ne don a haddace a tafi a bar shi ba, a'a, a haddace ne don a ji daɗin karantawa. Amma so ake zama aƙalla shin a awa 24 Qur'ani ka ba shi awa ɗaya, minti 30 da safe, minti 30 da yamma, ko ka ba shi awa ɗaya bayan kowace sallah minti 15, ko ka ba shi minti 30 da safe, 30 da yamma. In ku a awa 24 Qur'ani bai da awa ɗaya, ya za ka ce ya zauna? No, awa nawa kake a kasuwa don kan kuɗinka su tafi? Na? To ashe kullum sai ka je kasuwa, ko da ka kana da kuɗin da zaka kashe yau, amma fita kake kasuwa. To ashe kaga kenan Qur'ani shi ya kamata a bashi cikakken lokaci. Wani ya ce da za mu duba awannin da muke ba wayoyinmu, muna yin chatting, muna yin WhatsApp, muna yin Twitter, mu ɗauki kaso 2 cikin 10 mu ba wa Alƙur'ani, da sai mun ga tasirinsa a rayuwarmu. Amma kullum online, ko application ɗin na Ƙur'ani ba zai sauke ya dinga bi ba. To shi yasa Imam Muslim ya tambayi Imam Bukhari me maganin karatu, ya ce naci da addu'a. Malam, kayi maganar la'ana ga masu cin iyakar hanya. To malam, wanda shagonsa ke kan hanya sai yake kasa kayan nasa akan hanya, sakamakon haka layin namu yake cinkushewa. To malam, muna da laifi sosai. Kuna da laifi, ya kamata gwamnati ta nema muku inda za ku dinga kasuwanci, ku saki hanya mutane suna wucewa. Amma ku ai ba ku riga kun ƙwace ba ne, ku tare hanya kuka yi, ba ƙwace hanya kuka yi ba.
Amma da ka ja layi ka fara gini, to ka shiga la'antar hadisin can. Amma kawai kasa kaya kake yi, su kai sunanka mai tare hanya, ba mai ƙwace hanya ba. Amma da zarar ka ja layi ka fara gini, to kai ma ka shiga cikin wancan hadisin na man gayyara manarar ardi. Malam, tambaya ta ita ce, Imam Malik ya ce mai sallar farilla ba zai bi mai nafila ba, mai azahar ba zai bi mai la'asar ba. To da me zai sa mai azahar bi la'asar? Me zai sa? Faɗi dalilin mu ji. A'a, to me zai sa? Abin da zai jawo haka muke so mu ji. Shi wannan bai yi azahar ba har la'asar, to sai a tambaye shi, me yasa ka ba azahar har la'asar? Mai ne dalili kake da shi a shari'a? Idan dalilin shari'a ce ta baka dama kai haka, ya baka da matsala, tunda dama ana hada azahar da la'asar, hada magariba da isha. In ko sakaci kai, to kamata ya fara gyara ma sakacin, ba fatawar ba. Ka daina jinkirin barin sallar azahar har la'asar ta yi, ka daina jinkirin barin sallar magariba har isha ta yi, ka daina jinkirin barin asuba a isha har asuba ta yi, ka daina barin jinkirin asuba har rana ta fito. Sai a tsoratar da mutum hatsarin barin sallah har lokacin wata ya zo. Kaga ma ba sai an masa fatawa ba kenan. In ko da uzuri yayi, to ai da ma uzuri ya yarda ai taqdim ai ta'khir, kaga bai da matsala kenan. Wannan ya ce, Allah ya ƙara malam lafiya. Malam, na Allah ina da buƙatar addu'a daga gare ka da kuma sauran ɗalibai. Malam, akwai wani bawan Allah mun yi kasuwanci ni da shi, to malam, har yanzu kuɗi na suna hannun shi, kimanin naira dubu nawa ce wannan? Bakwai ne ko me? 170 yake so ya ce. To ai wannan dai ka san zero rigima yake haɗawa. Ka yi 1700 sai kai kwama kuma sai kai 7.
Ko wannan wancan ma za ta iya ɗaukar 7.
Wannan to mu dai bar kuɗin ko nawa ne. Kuma har yanzu bai ban ba, kuma har yanzu ina mai magana sai ya ce zai duba. Shi ne yake so a taya ni da addu'a ya bani kuɗi na. Wato wannan yana cikin babban matsalar mu. Mutane sun iya cin bashi amma ba su iya biyan bashi. Sannan wani mugu ne, in ka bashi rance ko aro ko kuɗinka suka faɗo hannunsa, ba zai ɗauka ya baka haka kawai ba, sai ya wahalar da kai. Shine annabi ya ce madalul gani, madalul gani zulmun. Mutum yana bin ka bashi ko ya baka ajiya, kana da halin da zaka biya shi, annabi ya ce kai mugun azzalimi ne, ka ki bashi haƙƙinsa. Matsolan mawadaci, kana da wadata, yana bin ka kuɗi, ka bashi haƙƙinsa a ware, sai kai ta riƙewa kana ja masa hankali, ya ce zulmun. Sai ya ce me? Yuhillu uqubatahu, ya halatta a kai shi kotu, alƙali ya masa tsananin hukunci. Yuhillu irdahu wa uqubatahu, a ci mutuncinsa kuma a yi masa uquba. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake da wadata ana bin sa bashi ya ƙi biya, kuma alƙali ya bincika ya ga yana da kuɗi, mugunta ce kawai yake wa wancan, to ya kamata alƙali ya ce bayan ka biya kuɗin ma duk da haka sai na maka tara ko sai na maka ɗauri saboda kaka sake irin wannan rashin mutuncin a gaba. Addu'a ko ka je kai ta ƙiyamun laila a kansa, ka gani, kai sallah, an kai sallah a sujjada ka ce Allah ka sa ya bani haƙina, in Allah ina bin wani bashi kuma ya riƙe mu, Allah ka sa ya bani, zai baka. In ka gaya wa Allah, dama ya ce ittaqi da'awatal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainal lahi hijab. Malam, muna haɗuwa a masallatan unguwarmu duk ƙarshen wata mu yi sauka alkur'ani domin Allah ya kare mu da kuma ƙaruwa arziki da zaman lafiya. Ya matsayin hakan? Kun kyauta ai. Wasu haɗuwa suke su caca ko su karta. In kuma haɗu kun kan karanta alkur'ani, shi abin da ba a so ya zama cewa ba a karanta ƙur'anin sai iya wannan lokacin. Kada ƙur'ani ya zama ɗan wata wata, ƙur'ani so yake zama ɗan kullum kullum. Shi ga sahabbai kowa yana da wani juzu'i da yake karantawa na alƙur'ani kullum. Akwai masu yin sauka kwana uku uku, izu 20 20, ko yanzu mu ce shafi 200 biyu kullum, sai ya shafi 200, da haka ya shafi 600 a kwana uku. Mafi yawansu sati sati suke yi, sati sati.
Duk sati sai ya sauke Alƙur'ani. Zai fara ranar Juma'a ya ƙare ranar Alhamis. To da duk Alhamis za a taru da iyalansa a yi addu'a, a ci abinci, ya yi sauka. Wajen sauka suna gayyatar makota da 'yan uwa gaba ɗaya a zo, cewa wane sati sati yake sauka, to yau ne ranar saukar. Sai ya gaggaya makota, sai a zo a yi abinci, sai a yi addu'a a gurin. Wannan magabata suna yin wannan, ka duba cikin wato Adabu Hamalatul Qur'an. To shikenan, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka, Allah ya kawar mana da masifu na zahiri da na baɗini, Allah ya zaunar da mu lafiya.